Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. An uwa musulmi, Allah yana umartar mu ji tsoronsa, mu kiyaye dokokinsa, mu bi umarninsa. Wanda Allah ya shirye shi kadai ne shiryayye, wanda duk Allah bai shirye da shi ba, ba wanda zai iya shirye da shi. Ya Allah, ka shirye da mu. Yan uwa musulmi, kowace al'umma tana girmama gurin da take yin ibadarta, ko da kuwa ba musulma ba ce. To mu al'ummar musulmai, mu muka fi kowa cancantar mu girmama gurin bautar mu, wato masallaci. Masallaci, kafin mu girmama shi, Allah ya girmama shi, manzon Allah ya girmama shi, sahabbai da mutanen kirki sun girmama shi. Ba su iya rayuwa babu shi. Mu ma ba za mu iya rayuwa babu masallaci ba. Da haka, yan uwa musulmai, Allah ya nuna mana a cikin Alkur'ani mai girma farkon abin da ya aje na ɗaki domin amfanin mutane, domin ibada. Farkon ɗaki don ibada shine masallacin Ka'aba, shine awwal baitin wudi'a lin-nas. Za Allah da ya zaɓi ya sanya ɗakinsa ya zama shine farko, alama ce ta matsayin wannan ɗaki a wajen Allah, alama ce ta irin girmamawa da Allah ta'ala yake yi wa wannan ɗaki nasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa, za mu ga yana daga cikin aikace-aikacen da annabawa suka yi a duniya ginin masallaci. Annabi Ibrahimu da ɗansa Annabi Ismail su ne suka gina mana masallacin Ka'aba wanda muke gani a halin yanzu. Sannan bayan wannan, za mu ga hatta shugaban annabawan gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lokacin da ya hijira daga Makka ya koma Madina, sai muka ga farkon abin da ya kafin ma ya ƙarasa cin garin Madina, a nan daidai masallacin Quba ya gina wannan masallaci da Allah ya yi wa kirari da cewa shine awwal masjidin usisa ala taqwa. Kun ga wannan yana magana akan masallacin da mutane suka gina bayan ainihin wato ɗakin Ka'aba. Manzon Allah da ya isa Madina, kafin ya yi tunanin gidan da zai zauna, saboda kimar masallaci, saboda darajar masallaci, saboda matsayin masallaci a wajensa, sai da ya fara gina masallacinsa wanda aka fi sani da Almasjidin Nabawi a garin Madina. Wannan masallaci manzon Allah bai yi umarni a je a gina ba, sai da ya yi musharaka da shi ake ɗauko bulo, da shi aka taru aka yi aikin, saboda ya nuna mana ƙimar aikin, saboda ya nuna mana darajar aikin. Baka taɓa jin an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musharaka wajen gina masa gidan da zai zauna ba, amma da shi aka haɗu aka gina masallacin Allah subhanahu wataala wanda yake ainihin na farko a garin Madina. Wannan yana nuna mana ƙimar masallaci a wajen Allah da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ta'ala ya ce wanda duk ya gina masallaci don Allah, to Allah ya masa alkawari, shi kuma Allah bai saba alkawari. Ya ce ya masa alkawarin shi kuma zai gina masa gida na musamman a gidan aljanna. Saboda kimar masallaci, saboda kimar masallaci a cikin addininmu na musulunci, Allah ya yi shaida ga imani, ya yi shaida da imani ga wanda yake raya masallaci. Raya masallaci kashi biyu ne. Wannan ginin da aka yi an raya masallaci, wannan fitilun an raya masallaci, wannan shimfiɗin an raya masallaci, wannan tayil da sauran abubuwan da aka yi an raya masallaci. To akwai kuma raya masallaci wanda yake yanzu muka haɗu za mu yi wannan ibadar, wannan huɗubar, darussa da za a koyar, wanda za mu koya, wanda za mu koyar, wanda za a koyar da 'ya'yanmu da sauransu, duka yana daga cikin raya masallaci. Kana murna an gina masallaci, to babbar alamar murnarka da kaji an kirawo ka taho. Hatta makaho addininmu bai masa izini, bai masa ainihin wato uzuri ya ji kiran sallah ya zauna a gida ba, ya taho masallaci. Wannan shine aka ce warka'u ma'ar raki'ina, ka zo ka yi ruku'i tare da masu yi, ma'ana ka yi sallah tare da masu sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk irin tausayinsa da rahamarsa da jin kansa da ainihin karamcinsa, sai da ya kurarin zai sa a wakilce shi a jagoranci sallah a masallaci, shi kuma ya koma ya ringa banka wuta a gidajen waɗanda ba sa zuwa sallah masallaci, don ya nuna mana haɗarin ƙin zuwa masallaci, ainihin wato a yi sallah tare da jama'a. Wajibi ne mu kiyaye da wannan. Sannan yan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala ya ce wannan ɗaki nasa ne, ya jingina shi zuwa gare ga kansa, ya ce wa annal masajida lillah, masallatai gaba ɗaya har da wannan na Allah ne.
Wanda ya taimaka aka samu filin nan, kuma ya taimaka aka gina wannan, idan Allah ya karɓi ransa, 'ya'yansa ba za su gaji nan ba, saboda ya riga ya miƙa wa Allah. Allah ya bashi ladan aikin da ya yi. Allah ya gina masa gida aljanna. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara albarka a dukiyarsa. Allah ya albarkaci zuri'arsa. Allah ya sa zuri'arsa ta biyo layinsa da raya addini da taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka, 'yan uwana musulmai, wajibi ne akan mu mu ainihin kula da wannan ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi mana. 'Yan uwa musulmi, Allah ta'ala ya ce: "Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Muna roƙon Allah subhanahu wataala, addu'o'in da za a ci gaba da yi na alkhairi a wannan masallaci, darussan da za a dinga yi a wannan masallaci, koyan da koyarwar, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin mizanin kyawawan ayyukan waɗanda suka gabatar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa wannan masallaci ya zama cibiyar haɗin kai, cibiyar 'yan uwantaka, cibiyar sabawa da juna bisa tabarkin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ƙarƙashin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a bisa koyarwar magabata na ƙwarai. Da haka, 'yan uwa musulmai, mu ɗauki wannan a matsayin wata ni'ima da za mu yi amfani da ita mu gode wa Allah wajen ƙarfafa 'yan uwantakanmu, wajen ƙarfafa soyayyarmu, wajen ƙarfafa ainihin wato alaƙoƙinmu, wajen sanin junanmu. Kamar yadda dama yana daga cikin koyarwar addinin Musulunci, ɗaya daga cikin manufofin masallaci, mu zama mun san junanmu, muna ƙara ƙaunar junanmu, muna ƙara kusantowa kusa da junanmu. Bayan haka nan, a ƙarshe, 'yan uwa, ina kira ga imam, wanda dama shi ma abin da yake kira kenan, mimbari na Allah ne. Manzon Allah shine farkon wanda ya fara tsayawa akan mimbari ya kira. Manzon Allah bai taɓa yin amfani da mimbari don ya huce haushi akan wani ba. Manzon Allah bai taɓa yin amfani da mimbari don ya wake wani kirari wanda daga ƙarshe ya nemi ya ci moriyar wannan kirarin a duniya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana amfani da mimbari a matsayin likita, a matsayin ɗabib wanda yake ba da maganin da ba a iya samo shi a asibiti. A nan manzon Allah yake ba da maganin shirka, ya ba da maganin bid'a, ya ba da maganin munafunci, ya ba da maganin hasada, ya ba da maganin keta, ya ba da maganin rarrabuwar kai, ya ba da maganin kasuwanci wanda za a yi wanda Allah zai godewa ya sanya wa albarka. A nan ake ba da wannan maganin. Babu inda za ka je ka sami likita ka ce ina fama da ciwon bid'a, ba ni ƙwayoyi, ko yi min allura maganin bid'a, ko yi min allura maganin shirka, ko yi min allura maganin keta da sauransu. Sai ka zo masallaci inda ko da yaushe liman yana da sati 52 a tsawon shekara wanda zai yi amfani da kowane sati wajen ba da magunguna daga cikin magungunan da ainihin cututtuka suke damun al'umma. Allah Ubangiji ya yi masa jagora, Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya masa buɗe, Allah ya ba shi ikon amfani da wannan mimbari domin haɗa kan al'umma bisa kitabullahi wa sunnati rasulihi ala manhajis salaf salih. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wa sallu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.